Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ke kashi na 18. Sai shagwaba take zuba wa Momi, wanda dama kuma ya santa da shagwaba, musamman ma da take renon kaka. Momi na bata abinci a baki, babu abin da ya canja na halittarta daga yadda kuma ya santa. Kullum kuma kamar ƙara mata ma ƙuriciya ake. She is looking fresh and youthful. Yarinyar da mahaifinta ya juya duniyar tunaninsa, ya sanya mishi baƙin ciki da kuma babu abin da ma ya taɓa sanya mishi ko da misalinsa. Amma a matsayinta kuma a zuciyar shi, daidai da rana ɗaya bai taɓa canjawa da ita tunda ita jininsa ce. Ya saki labulen ɗakin ya koma ya zauna. He can't change his mind. Kenan abbanta ya ci bilis. Sun daɗe da Momi a falo kafin ta raka ta ɗakinta da ta tanadar mata tun zuwansu kuma gidan, domin bata ɗeba rai ga Fara za ta kuma dawo mata ba. Fara kuwa ba kyawun ɗakin ma ya girgiza ta ba, a'a, dukiyar da aka kashe a wajen zuba ma kayan alatin da ke cikin ɗakin. Katifar ta ruwa ce wadda kuma ko allura bata huda ta. Labulaye farare ƙal ne masu kuma kauri saboda yanayin sanyi ne. Furnitures ɗin ma farare ne ƙal da bata taɓa kuma ganin irinsu ba, duk iri ɗaya da na Asad. Ta kai kallonta ne gabas na ɗakin, wani kuma tafkeken hoto ne window size cikin frame. Hotonta ne kuma ita da Momi ɗin tun tana ƙarama. Tana son mominta har ma ta jima ba ta nadamar barin abban nata a yanzu ba. Wanka ta yi, kana ta yi sallah, kuma ta kwanta a kan gado cikin lintsimemiyar katifa da na ɗauki hankalinta. Lintsimemiyar katifa da ta ɗauki hankalinta tun ɗazu. Shiru shiru Momi bata ji motsin Asad ba, sai ta bisa ɗakin. Yana zaune da wayarsa a hannu, da alama chatting yake yi. "Ka yi sallah kuwa, Asad?" Ya gyaɗa kansa ba tare da ya kalle ta ba. "Na ga baka ci abinci ba ɗazu. Ko Suzana ta Okay, ko Suzana ta dafa maka wani ne?" Ya tashi yana kuma girgiza kansa. "Am okay. Fita ma nake so na yi yanzu." Ta ce, "To shikenan, ba za ku gaisa da Fara ba?" Nan da nan ya ɓata fuskarsa ba tare ma da ya yi magana ba. Ya fice, abin ma dariya ya bata. Washe gari Fara na waje tana kallon gidan, sai kuma ta zamanto tamkar ba ƙauya a gidan. Komai na gidan ya burge ta, musamman ma flowers ɗin da ke zuba a gidan. Wata mota ta zuba a ido tana kuma kallon Sporty Camry. Wa ke hawan motar? Ta dai san mijin Momi ba zai iya hawan ta ba. Haka ma mominta. It may be ma saboda decoration suka ajiye motar, amma ta yi dai matuƙar burge ta. Momi ta leko ta window. "Fara, kallon me kike yi kuma? Ki zo, your breakfast is ready." "All right, Mommy, I'm coming." Ta juya ta shiga cikin gidan. Yau Asad a ɗakin sai breakfast. Yana gama ya fice daga gidan zuwa school. Sanda mijin Momi ɗin ya gama breakfast ɗinsa, a tare suka fito da Fara domin raka shi zai yi tafiya. Duk iya duba-dubanta bata ga motar ba, sosai ta mamaki bayan tafiyarsa ta dubi Momi ɗin. "Momi, wannan Sporty Camry da ke kuma nan wake janta?" Momi ta dubi gurin kafin ta ce, "Yaron abokin Dad ɗinki ne." Fara ta gyaɗa kanta. "Ina son motar, Momi, ko?" Momi ta kuma tambaye ta tana kallonta. Ta gyaɗa kanta ne, shikenan. A tare suka shiga cikin gidan. Umar da Umma tsaye a airport bayan ta yi sallama da kuma Anna ɗin cewa za ta je ƙauye kwana 2 za ta dawo. Sosai Anna ta so ta bi ta domin ta yi musu godiya, haɗi da kuma nuna kanta a matsayin ita ce mahaifiyar Hafsatin. Da ƙyar Umar ya samu dai ta shiga jirgin, duk a tsorace take, yana kuma gurin har dai jirgin nasu ya tashi. Bayan ta isa, Asad na airport yana jiranta, sai da ta buɗe ido sosai kafin ta iya gane sa. Ya yi kyau kamar wani bature. Ya je ya rungume ta, farin ciki fal a zukatansu. Suka samu guri suka zauna, sun jima suna hira sosai irin ta uwa da ɗa. Ya ba ta labarin komai, ita ma ta bashi. Daga nan suka faɗa hirar duniya. Sosai suna cikin nishaɗi, rabon da su yi madariya irin ta yau tun kafin ma ta je ƙauye. Sai da suka gama sannan ya kira Momi ɗaya sanar da ita zuwan Umma. Bata jima ba kam ta aiko direba ya zo ya ɗauke ta. Sai da ya tabbatar da ta shiga motar sun bar gurin, sannan shi ma ya shiga tashi motar. Yaushe gamo shine ya faru tsakankanin Momi da Umma. Lokaci ɗaya suka sakarwa juna murmushi, kana suka kuma zauna a falon. Umma bata yi mamakin ganin Fara gidan ba domin Asad ɗin ya sanar da ita komai kam, sai dai kuma Fara ce ta yi mamakin zuwan Umma. To me ya kawo ta kuma? Momi ta dubi Fara, "Ni na aika ma a zo da ita saboda na ganta. Shekara 10 I have not been with her, kamar ni da ke ne." Fara ta jinjina kanta ne tana murmushi. Ita ma ɗaki daban suka bata.
Sun jima suna hira da Momi ɗin, magana kuma duk akan dai Alhaji Mansur ne. Daga bisani Momi ta bata guri ta huta. A nan take kallon ɗakin da yanayin kuma da ta ga gidan, dole Asad ɗinta ya zama bature. Su ma yanzu babu su babu talauci, domin Anna ta yi mata maganar dukiyarta da mahaifinta ya bata an ajiye mata idan kuma an same ta a raye. Don haka Asad za ta danƙa wa dukiyar, don ba ta son ma za ta yi, don bata ma san me za ta yi da ita a yanzu ba. Asad bai dawo gida ba sai dare. Yana son ya je gun ummarsa, amma saboda Fara ya ƙi, domin ko yana jiyo muryar ta ita da ummar ɗin suna hira. Ya shigewarsa a ɗakinsa. Washe gari da sassafe ya tashi, ko wanka bai ba, ya nufi ɗakin ummarsa. Sun jima tare suna hira kafin ya fito, nan suka yi kicibis da Suzana. Ta fito gyara ɗakin nasa. Umarni ya bata akan ta kawo masa breakfast ɗinsa a ɗaki. Ya je ya wanka ya shirya, kana ya zauna ya breakfast. Bai ɓata lokaci ba sosai don baya son Fara ma ta tashi barci ta same sa. A gurguje ya sallama da ummarsa, ya fito ya samu Momi falo, da alama tashin ta barci kenan. "Momi, good morning Momi." "Morning, an tashi lafiya?" "Lafiya," ya bata amsa yana ƙoƙarin barin gurin. "Ina da magana da kai Asad." Ya juya a raunane yana kallonta. "Idan na dawo Mom, I don't want to be late." "Shikenan to, Allah ya ba da sa'a." Amin. Ya juya ya fice daidai lokacin kan Fara ta fito da kayan bacci a jikinta. "Mom, da ke da waye kuke magana ne? Me kika gani?" "Ni murya Asad na ji." "To, ko dai shi kike mafarki har kike jiyo muryarsa?" "Allah Momi, ni muryarsa na ji." Ta ce, "To, ba shi ba ne." Ta juya za ta fice. "Momi, ki taimaka ki nemo min shi. Abba na ya kasa nemo min shi. Abba na ya batar da shi. Yanzu ni ban ma san ko a wani hali yake ciki ba. Na ga ko ummarsa ma bata damu ba. Daga ni dai sai Anna ke ne kawai suka muke damuwa." Sosai Mom ta ji tausayin yar tata, musamman ma dai da ta ga tana hawaye. Ta rungumo ta zuwa jikinta. "Ni na ce miki duk inda Asad yake yana nan kalau. I promise you, yau za ki ga Asad." Da mamaki kam take kallon mom ɗin nata. "Kin san inda yake ne Momi na?" "A'a, ban sani ba, amma dai zan nemo maki shi." Ta saki wani irin malalacin murmushi tana kuma kallon ta. "But shh, it's okay Fara. Asad kike so dai, I will find him for you. Amma in tambaye ki mana." "Ask me, mother." What if kin sami Asad ɗin baya son ki a yanzu saboda abin da abban ki ya musu? Zuciyarta ne ta shiga bugawa, ta dube ta. "Mommy, we make a promise nothing will separate us between me and him. Ya gaya ma ni da shi ne, komai rintsi kuma komai wuya muna tare. Unless if he will break our promise. Baki amsa min tambaya ta ba Fara." Ta yi shiru idanunta cike da ƙwalla kafin ta ce, "Zan haƙura da shi Momi, amma dai ina son shi." "Shikenan Fara, to Allah zai baki wani mijin mai son ki. Zo mu je." Ta ja hannunta. Fara ta bi ta ba tare da ta kuma fahimce ta ba, sai dai tana matuƙar mamakin kalamanta. Duk wannan maganar da suke akan kunnuwan Umma. Kada dai Momi tana son raba auren Fara ne da Asad ne? Ta fi kowa sanin son da Fara take wa Asad. Idan kam an raba su, aika an cutar da Fara. Ita ma ai tana da iko akan Fara, don haka ba za a raba auren ba. Bari Asad ɗin ya zo ya dawo ya same ta. Bayan tafiyar Fara, Abba sosai ya fara rashin lafiya. Ana ce ke kula da shi kullum da irin nasihar da za ta yi masa akan rayuwa da kuma yadda ya ɗauki rayuwa. Kamis ya zo duba sa, daga nan kuma ya bashi invitation na aurensa tare da neman yafiyarsa idan har ya yi masa laifi. Sosai Anna okay, na yi nadama kan abin da ya faru tun daga farkon rayuwarsa. Ya yi kuka sosai. Anna ta rarrashe sa, ya ji kuma ba zai iya zama ba har sai ya je ya nemi Umma da Momi ya ba su haƙuri. Shi da Anna suka sa Umar a mota ya kai su ƙauyen su Umma ɗin. A can suka je suka kuma gabatar da kansu da yadda komai ya faru. Malam da Inna sun gamsu, sai dai kuma sun ci Hassatu ɗin dai bata zo ba. Sosai hankalinsu ya tashi, ba ma kamar Anna wannan karan ba Umma ba Asad, sai ga ta kuma a suma a ƙasa. Su ma su malam hankalinsu ya yi ƙara tashi, musamman ma da suka ji wai har jikansu Asad ɗin wai ya ɓata. Abba kuwa kusan ruɗewa ma yayi, tamkar wani zararre haka ya koma. Bayan farfadowar Anna ne yake gaya mata zai je Singapore ɗin inda Momi ya roƙe ta gafara don yana ganin haƙƙinta ne ke bibiyarsa. Mai yiwuwa ma idan ta yafe za ya ga ƙanwar tasa da kuma ɗansa Asad ɗin. Anna ta ce, "To sai mu je tare, daga nan na gano 'yar jikata. Allah ka bayyana min su."
Yinin rana Asad bai dawo gida ba. Yau ma Umma da Fara ne suke hira duka akan Anna ɗin. An tana son kuma Fara ta bata labarin Anna. She feels happy. Tana kewar Anna domin kullum suna a tare, suna jin daɗin kasancewa tare da juna. Idan Fara ta gaya mata wani abin da Anna ta yi na tsufa, takan yi dariya sosai har da hawaye. Fara ta ce, "Ke ma Umma, haka jikokinki za su sanya ki a gaba suna yi miki dariya tun da dai kike wa Anna. To bara dai na daina mata dariyan tun da dai ba kya so Fara." Momi na kicin tana kuma jiyo su, sai dai kuma ita ma tana dariya. Murmushi lokacin magariba ne yayi, kowa kuma ya je yin sallah. Bayan ta kammala ta dawo harabar gidan ta zauna da laptop ɗinta a hannu. Yau kam sai ta ga wannan abokin Dad ɗin da Momi ta ce wai kullum sai dai ta ga an fita da motar. A dawo da ita kuma bata ga mai tuƙa ta ba. Sai ta ga mallakin mai motar ko yayi deserving ɗin da hawan nata. Kusan minti 30 da zaman nata ne ta ga an hangama gate ɗin. Shigowar wata bakar mota ya sanya ta bata fuska don a zatanta ma wanda take jiran ne. Motar ta shigo ta fakin. Mina ta fito a fusace, ranta a ɓaci, idanunta ma za ta kalla ka gane ta sha kuka. Tana tsaye gurin riƙe da ƙugunta, motar Asad ɗin na sanyo kai. Ba alamar damuwa ko ɓacin rai. Ya fakin ya fito, idanunsa ɓoye cikin baƙin glass. Fara sai ƙoƙarin son ganin fuskarsa take yi domin ya juya mata baya. Haka take ganin sa kamar Asad. Ga mamakin ta kam sai ta ga budurwar ta zagaya inda shike. "Baka isa ba wallahi, kai baka isa ka wulaƙanta ni ba. Dan me zaka ce kana so na bayan ka san kana da wata mata? Ni na ce ina son ki? Ni na ce ina son ki? Bayan abota kin gaya min na taɓa furta miki kalmar so? Wallahi ƙarya kake yi. You deceive me. Sai na gaya wa Hajiya sai ka aure ni, kai kai kaɗai nake so." Ta kuma soma dukan ƙirjinsa. Ya taɓa bakinsa kafin kuma ya zare madubin da ke idonsa. "Ki shiga taitayin ki fa. Na gaya miki mahaifiyata da matata na gidan nan. Idan kika kuskura kika bari umma na ta ji wai ina tare da ke, ranki zai ɓaci." Duk maganar da yake Fara tana jiyo sa kamar yadda take jiyo na Mina. Saɓanin shi yana magana cikin kwanciyar hankali, ita kuma tana ɗaga murya sosai. Shi wannan kenan har ma gida mata ke biyo sa. "Wallahi wallahi komai zai faru sai dai ya faru. Ina ruwana da ummanka? Ni zan ma iya gaya mata mun daɗe muna soyayya da kai. Hajiya ta shaida ce kuma Momi ta san da maganar mu." Ta juya za ta fice yayi saurin fisgota, wannan karan ransa a matuƙar ɓace. Ta faɗo jikinsa cikin tsoron yanayinsa kuma ya tsaya ya nuna ta alamar gargaɗi. Ya tsaya sa ya nuna ta alamar gargaɗi amma ya kasa ce mata komai. Juyawar da zai yi ne suka yi ido huɗu da Fara da ke tsaye tana kallon su. Daga shi ya fara ɗin tsananin mamaki da tsoro ne ya sanya zukatansu bugawa a lokaci ɗaya. Da sauri ta juya ta nufi cikin gida, tsigar jikinta har tashi take saboda tsananin tashin hankali. Kicibis suka yi karo da juna da kuma Momi ɗin suna haɗa ido ko ta fashe da wani irin kuka mai tsanani. Hankalinta na yi matuƙar tashi. "Lafiya Fara, me ya faru?" "Mommy, you hide me Asad from me. Shine kuma yaron abokin Dad ɗin. Ashe da ma kin san Asad na tare da ke kika ɓoye min, shi ya sanya har Umma ta dawo nan da zama. Oh Allah Fara, kin san dalilin ɓoye Asad nan gidan ne? Saboda babanki ne fa. Ni na ɗauko Asad daga hannunsu na ɓoye sa a nan tsawon watanni. Tell me, saboda wa zan yi haka? Saboda ke, saboda he is your husband. Ki gaya min, na yi laifi kenan?" Ta share hawayenta ba tare da ta yi magana ba, ta raba ta gefenta ta wuce. Wannan ba dalili ba ne Momi ɗinta ta bayar idan ta yi la'akari da tambayar da ta yi mata ɗazu da safe. Idan kin samu Asad baya son ki a yanzu fa, does that means yanzu Asad ya daina son ta or what? Yeah, it's true. Ta ga zahiri ma kam. Ta gan shi da wata kuma ta gan shi ya riga ya riƙe ta. Ta rintsa idanuwan ta, hawaye sai zubo mata suke yi. No wonder ta ga Ummu ta daina ma damuwa, ta ga Umar ya daina damuwa. Aka bar ta ita kaɗai da Anna a cikin fargaba kowane hali ma yake ciki, ko sau ɗaya bai taɓa ma neman ta ba, tana kuma matarsa, sannan ana kuma ɓoye mata shi. There must be something. Bata ga kuma amfanin ma zamanta a gidan ba tunda dai har suke mata ɓoye-ɓoye. Turƙashi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban